Da bokon durin uwa, bokon bura ubanta, aikin banza. Haba, ni wallahi tallahi sati 8, to a ƙara shekara 8 ma, ba ma sati 8 ba, aikin banza, aikin wofi.
Hausa Medium, tashar al'umma.
To, assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka gani da yau mun tashi da wayewar gari, wai sai muka ga ASUU ta ƙara sati 8 a bisa yajin aikin da take, watakan ta ƙara sati 8. 'Yan boko don haka sai dai su yi haƙuri. Wasu sun fito suna ta maganganu akan rashin jin daɗinsu, duba da yanayin ya za a ce wai makaranta an sa sati 8 hutu. Zaman gidan nan su kansu ba jin daɗin shi suke ba, don wasu ma sun fito sun faɗi ra'ayoyinsu kamar haka.
Kai, wai kin san me yake faruwa, 'yar uwa? Kutumar uba, gaskiya ASUU ba su da hankali. Don kutumar bura ubansa wani sati 8 suka ƙara tura mu. To in ba bokon ma na daina yi ba, Allah ya tsina mu. Durin uwarsu zami da bokon mu gama ma aiki ya gagara, 'yan bura uba shegu tsinannu. Wai ga wani sati 8, to ya sun na daina bokon, an isa ma ana ni. Akwai shegen da nake wa karatun, 'yan kutumar bura uba, satin mu nawa a gidan? Yanzu yau yau ɗin nan suka sanar wai sun ƙara sati 8. To ya sun na daina bokon, ba zan ƙara ba. Don uwar babansu, 'yan kutumar uba. Shugaban ASUUn ma uwarsa.
Kutuma durun wannan. Ai wannan ma bura ubanci ne, na rantsa da girman Allah ko zuciya ta inda ta yi kololuwar ɓaci. Eh, dan an gama mun damu da bokon, durun uwa bokon bura ubanta, aikin banza. Haba, ni wallahi tallahi sati 8, to a ƙara shekara 8 ma, ba ma sati 8 ba, aikin banza, aikin hofi. Ni aure na ma zan yi in huta. Kutuma bura uban bokon, aikin banza, ka gama karatun ma aiki ya gagare ka. Wallahi an dai yi asara.
To, wannan kenan, Allah Ubangiji ya kyauta. ASUU kuma ya kamata a duba wannan maganar, a taimaka a cire wannan yajin aiki, domin kin fara fusata wasu, har wasu suna cewa sun haƙura da bokon. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Hausa Medium ta kuci.